Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci dai a yau ɗauraya za mu yi ta musamman dangane da irin rawar da ɗan wasa Pele, wato Edson Arantes do Nascimento, ya taka a duniyar ƙwallon ƙafa. Sakamakon cewar tuni bayani ya fito na cewar fa wannan ɗan wasa Pele, wanda ya taka rawar gani a shekarun da suka gabata, ya rasa ransa sakamakon dogon rashin lafiya da yi da wato fama da yi da cutar kansa. Tuni dai iyalansa suka tabbatar da cewar dai ɗan wasa Pele ya rasa ransa sakamakon wannan cuta da ya fuskanta bayan dogon zama dai asibiti yana ta jinya, wanda a ƙarshe gashi dai a halin yanzu tuni ya tabbata cewar Pele ya rasa ransa, kuma ya fi tsohon ɗan wasa Diego Armando Maradona, wanda mafi akasarin lokuta daga zaran kana kaji an fara maganar Pele, to wanda zai biyo baya shine Maradona, ko kuma duk inda kaji an fara maganar Maradona, to tabbas Pele ne zai biyo baya. To duka dai waɗannan mashahuran 'yan wasa tuni suka riga mu gidan gaskiya. Yayin da daidai wannan lokaci a yau duba na tsanaki za mu yi dangane da irin gudumawar da ɗan wasa Pele, wato Edson Arantes do Nascimento, ya ba wa duniyar ƙwallon kafa a daidai wannan lokaci. To Pele da ya fito duniyar ƙwallon kafa yana da shekaru 15 ne a daidai lokacin da ya fara taka leda wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Santos. Amma kafin mai duba na tsanaki dangane da wannan bayani, mu fara duba na tsanaki dangane da sunan wannan fitaccen ɗan wasa, wanda tuni kamar yadda ka ji ya riga ya rasa ransa kuma ya riga mu gidan gaskiya. Asalin sunan da mahaifinsa suka sanya masa shine Edson Arantes do Nascimento, wato dan wasa Pele kenan, wanda aka haife shi shekaran 1940, inda ya rasa ransa a shekara ta 2022 da muke ciki a ranar 29 ga watan Disamba, wanda hakan ya tabbatar da cewar Pele da ya shafe shekaru 82 a duniya ana ta kai kawo da shi. Ko shakka babu Pele ya sha miya, yayin da halin yanzu ko shekara 82 ba wasa ba ne. To a lokacin ne da aka haifi wannan dan wasa an sanya masa wannan suna ne kamar yadda yake faɗa a kodayaushe, ya tashi kuma yana son wannan suna kuma yana jin daɗin wannan suna na Edson Arantes do Nascimento. Amma sai dai kamar yadda bayanai suka fito an nuna cewar Pele fa asalin ma'anan sunan shine wanda yake murza leda ba tare da takalmi ba. Kuma dai da alama dan wasa Pele a lokacin da yake yaro ya taka leda babu takalmi kenan. Duba da cewar dan wasan ya ba da guduma ta musamman a duniyar ƙwallon kafa, ko shakka babu. Donas Arantes, wato abubuwan ka Edson Arantes do Nascimento, wato Pele din kenan, ko shakka babu a yan shekarun da suka gabata daga zaran an fara maka maganan ƙwallon kafa, kuma mafi akasarin magabata a kodayaushe idan za su ma maganan ƙwallo, dan wasa wato Pele za su faɗa maka ko kuma Maradona, ko shakka babu. Duba da cewar su ne jerin 'yan wasa da suka tashi suka kalla a shekarun da suka gabata, kuma su ne jerin 'yan wasan da suke ganin cewar a duniyar ƙwallo fa ba za a sake yin kamar su ba, kamar yadda mu ma a wannan karni muke ganin cewar fa babu ɗan wasa kamar Cristiano Ronaldo da Lionel Messi a tarihin ƙwallo, da mu ma muke ganin nan da wasu 'yan shekaru da yiwuwar jikaninmu da kuma 'ya'yanmu za su zo mu yi gwagwarmaya da su dangane da irin gudumawa da Cristiano Ronaldo da Lionel Messi suka bayar a duniyar ƙwallon kafa, ko shakka babu. To dai bayanin kenan da ke fitowa dangane da wannan ɗan wasa, yayin da tuni ya tabbata cewar dai ɗan wasa Donas a wato Edson Arantes do Nascimento, wato Pele, ya riga mu gidan gaskiya. To a daidai wannan lokaci dai sakamakon irin gudumawar da Pele ya ba wa duniyar ƙwallon kafa, hukumar ƙwallon kafa ta duniya FIFA ta bayyana cewar dai babu ɗan wasa mai nagarta kuma babu ɗan wasan da ya kai ɗan wasa Pele a duniyar ƙwallo, inda suka bayyana cewar shine mashahuri kuma gogaggen ɗan wasa mai nagarta a duniyar ƙwallo, inda suka ba shi girmamawa na musamman na cewar ya fi kowane ɗan wasa. A shekarar 1999 dai an bayyana ɗan wasa wato Edson Arantes do Nascimento Pele a matsayin ɗan wasan da shine gwarzon fitaccen ɗan wasa na wato wannan ƙarni, yayin da International Olympics Committee ta bayyana haka, yayin da ɗan wasan yake ci gaba da taka rawar gani a waɗannan shekaru da suka gabata. A baya dai an sanya sunan ɗan wasa Pele a cikin jerin 'yan wasa 100 da suka fi bada gudumawa duniyar ƙwallo, a wato yadda ya kasance cikin mutane 100 masu mahimmanci a cikin ƙarni na 20 a tarihi. Akwai matakin da aka kai a shekara ta 2000 inda aka yi zaɓe, inda aka tabbatar da cewar an zaɓi ɗan wasa Pele a matsayin ɗan wasa na wannan ƙarni na wato da muke ciki, ko karnin da ya gabata. Duba da cewar tuni dai Pele ya kasance a cikin karnin da ya gabata, inda a nan ne taka muhimmiyar rawarsa. Duba da cewar an shekarun da suka gabata 1960 zuwa 1970 zuwa 1980, a nan ne Pele taka muhimmiyar rawa. Kazalika dai dan wasa Pele ya zira kwallaye 1200 wato 79 a cikin wasanni 1363 da ya fafata, kamar yadda wasu alƙalmar ƙididdiga suka tabbatar. To fa anan ne gizo yake saka.
Dan an samu takun saƙa tare da rarrabuwan kawuna dangane da ƙwallaye da ɗan wasa Edson Arantes do Nascimento, wato Messi ya wa Pele kai abuwan ya zira a tarihinsa na murza leda. Ko shakka babu, wasu sun ce ya zira ƙwallaye fiye da 1000, wasu kuma sun ce ɗan wasa Pele wato ƙwallayensa gabaki ɗaya ba su fi 700 da wani abu ba. Amma sai dai an bayyana cewar waɗannan ƙwallaye 1000 da ake lissafawa har da ƙwallaye da ya zira a wasannin sada zumunta, wanda ba irga su a cikin ƙwallaye wanda ɗan wasa ya zira a hukumance, wanda hakan ya kai nauyin ƙwallayen da Pele ya zira zuwa wannan mataki. Amma ko shakka babu, ko da a wasannin sada zumuntan ne ma Pele ya taka muhimmiyar rawa, inda a jadawalin ƙwallaye da ya zira a hukumance ko ƙwallayen ma sun wuce 700, inda a kwanakin baya bayan nan ne muka ga yadda Cristiano Ronaldo ya zarce waɗannan ƙwallaye da ɗan wasa Pele ya zira a tarihinsa na murzalida. To ɗan wasa Pele dai kamar yadda kaji ya taka muhimmiyar rawa, kuma gashi waɗannan lambobi sun tabbatar maka da haka, inda ɗan wasa Pele kamar yadda faɗa a farko yana shekara 15 ya fara taka leda a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Santos, inda anan ne ya fito duniya ta ganshi kuma kowa san shi a daidai wannan gabar. Yayin da a shekara 17 kuwa ɗan wasa Pele ya kasance ɗan wasan da ya lashe wato gwarzon ɗan wasa matashi a shekara a gasar ta cin kofin ƙwallon kafa ta duniya a lokacin yana shekara 17. Dan wasa Pele dai a nan ne duniya ta fara sanin sa, duba da cewar a gasar cin kofin duniya a nan ne kowa da kowa ke kallon wannan babban gasa, kuma a nan ne mutane suke sanin shin wasu matasan 'yan wasa ne gwaraza ke tasowa wanda ake ganin nan da wasu 'yan shekaru za su ba da guduma a ƙwallon kafa. Ko shakka babu Pele ya nuna kansa a wannan mataki, kuma in dai har bayanan da muke ɗauke da su suna da sayyanci, to tabbas ina ga daga nan ne Pele ya fara gina wato tarihinsa a duniyar ƙwallo, sakamakon irin wannan rawa da ya taka wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Brazil a gasar ta cin kofin ƙwallon kafa ta duniya da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Santos. To mu dubi tarihin ɗan wasa Pele a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Santos, inda a nan ne shafe tarihinsa na taka leda a kungiyoyi gabaki ɗaya, yayin da ɗan wasa Pele da ya fafata wasanni sama da 600 wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Santos, inda ya fafata wasanni 636 kuma ya zira ƙwallaye 618 wa ƙungiyar daga shekarar 1956 zuwa shekarar 1974. Dan wasa Pele dai daga nan ya dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta New York Cosmos, inda a nan ya shafe shekaru na ɗin ma shekarar 1957 zuwa shekarar 1977, inda a nan ya fafata wasanni 84 kuma ya zira ƙwallaye 37, wanke wasanni 64 kai afuwan, kuma ya zira ƙwallaye 37 wa ƙungiyar ta wato New York Cosmos kenan a wato ƙasar Amurka. Dan wasa Pele dai a tarihinsa na taka leda a ƙungiyoyi ya fafata wasanni 700 inda ya zira ƙwallaye 655 a tarihinsa dai shafe yana taka leda. To fa kaji dan wasa Pele irin gudumar da ya bayar wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Santos a tarihinsa na taka leda. Kuma ba wannan ba fa, akwai kyaututtuka da dama wanda Pele ya lashe a tarihinsa na taka leda wa ƙungiyar ta Santos da kuma sauran jerin kungiyoyi da fafatawa kamar ƙungiyar ƙwallon kafa ta New York Cosmos, inda mun ga yadda dan wasan a tarihinsa na taka leda a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Santos ya lashe kofuna da dama, yayin da a tarihinsa da shafe yana taka leda dan wasan ya lashe takalmin zinari na ɗan wasan da ya fi zura ƙwallaye wa ƙungiyar ta wato Santos har sau 11, yayin da sakamakon wannan rawa dan wasan dai kamar yadda aka bayyana sunan kyautar Campeonato Paulista shine sunan kyautar da ɗan wasan yake lashewa a lokacin da ya zira ƙwallaye, ya fi kowa zira ƙwallaye a kowane kaka, kuma ya lashe wannan kyauta sau 11. Kazalika dai Pele kamar yadda kaji ya lashe kyautar gwarzon ɗan wasa a gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya na shekarar 1958 tare da ƙasarsa ta Brazil. Kazalika dai ɗan wasa Pele ya kasance ɗan wasan da ya fi zira ƙwallaye wa ƙungiyar ta wato Santos a gasar cin kofin Intercontinental Cup a shekarar 1962 da kuma shekarar 1963. Kazalika dan wasa Pele ya lashe kofin Copa Libertadores da kungiyarsa ta wato Santos din a shekarar 1973, inda daga nan ya fice zuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato New York Cosmos, inda ya sati ya lashe kyautan gwarzon dan wasa na kakan wasa tare da ƙungiyar a shekarar 1976. Kazalika dai ya kasance cikin jerin 'yan wasa masu nagarta wanda suka fi takarwa a gasar ta cin kofin wato MLS ta ƙasar Amurka a shekarar 1975, 76 da kuma 77. Kazalika dai dan wasa Pele irin rawar kenan da ya taka a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Santos da kuma New York Cosmos din a tarihinsa na taka leda a ƙungiyar, ko shakka babu. Kuma in kai duba na tsanaki dangane da wannan al'amari, dole fa ka ba da lambar yabo ta musamman wa ɗan wasa Pele, kamar yadda hukumar ƙwallon kafa ta duniya FIFA ta bayyana cewar fa a tarihin ƙwallo Babu ɗan wasa kamar Pele wanda ya fi taka rawar gani, kuma babu ɗan wasan da ya kashi iya murzali da a tarihin gasar wato cin kofin duniya da ma sauran gasanni gabaki ɗaya, kamar yadda hukumar ƙwallon kafa ta duniya ta bayyana. Kafin mu zo mu duba na tsanaki dangane da wannan bayani na hukumar ƙwallon kafa ta duniya, mu dubi bayani da ke fitowa dangane da ɗan wasa wato Pele a gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya tare da ƙasar Brazil da ma irin rawar da ya taka ƙungiyar ta ƙasar Brazil a tarihinsa na taka leda. Dan wasa Pele dai ya dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Brazil, yayin da ƙasar Brazil din ya fafata wasanni 92 wa ƙungiyar, inda ya zira ƙwallaye 77, kuma a halin yanzu suna tare kafada da kafada da dan wasa Neymar na ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato PSG da ƙasar ta Brazil. Dan wasa Pele dai shine kadai dan wasan da a tarihi ya lashe gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya sau uku tare da ƙasa guda ɗaya. Kuma kaga wannan ya nuna cewar ko shakka babu bayani da hukumar ƙwallon kafa ta duniya take yi da alama yana kan gaba, tunda a tarihi ko Maradona ma bai lashe gasar cin kofin duniya sau uku tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Argentina ba. Amma dai gashi dan wasa Edson Arantes do Nascimento Pele ya lashe wannan gasa ta cin kofin duniya har sau uku tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Brazil. To dan wasan da a ƙasar ta Brazil, kamar yadda ka ji irin gudumar da ya ba su kenan, yayin da a gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya tare da ƙungiyar ta ƙasar Brazil, dan wasa Pele ya kasance dan wasan da ya lashe gwarzon matashin dan wasa a gasar a shekarar 1958. Ya kasance a cikin jerin 'yan wasa da suka fi taka rawar gani a gasar a shekarar 1958 da kuma shekarar 1970, inda ya lashe kyautan gwarzon dan wasa matashi tare da dan wasan da ya fi zira kwallaye a gasar ta cin kofin duniya a shekarar 1959. Kazalika a gasar cin kofin Copa America, dan wasa Messi ma ya ba wato dan wasa Pele ka afuwan ya ba da guduma ko shakka babu, inda ya tallafa kungiyarsa ta lashe gasar har sau guda. Kada ka ji ina ta cewa Messi, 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 abin da na saba da shi kenan a kowane lokaci aka yi maganar gasar cin kofin Copa America da kuma gasar cin kofin duniya, duba da cewa shine dan wasan da muka yi ta duba na tsanaki akan kungiyarsa ta ƙasar Argentina a dan baya bayan nan. In dai ana maganar kudancin Amurka, abin da yake zuwa kaina kenan gabaki ɗaya. Amma sai dai a daidai wannan lokaci a yau duba muke dangane da irin gudumar da dan wasa Pele ya bayar a duniyar ƙwallo ko shakka babu. To kamar yadda ka ji dai irin rawar da dan wasan ya taka kenan ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Brazil a gasar cin kofin duniya da ma sauran gasanni, yayin da wannan rawa da ya taka a gasar cin kofin duniya shine ya sanya hukumar ƙwallon kafa ta duniya FIFA take ganin cewa babu dan wasan da ya kai shi a tarihi, inda mutane da dama ko shakka babu na san za su sanya alamar tambaya dangane da wannan magana da hukumar ta ƙwallon kafa ta duniya ta yi, musamman ma magoya bayan Lionel Messi, wanda za su ce kowa ya zuba Ballon d'Or a kan teburi a karkare bayanin, wanda shi kwa dan wasa Pele ko shakka babu ba shi da kyautar Ballon d'Or ko guda. Amma a shekarar wato a shekara ta 2014 mun ga yadda hukumar ƙwallon kafa ta duniya karan kanta FIFA ta wato karrama dan wasa Pele da kyautar Ballon d'Or ta musamman, na cewar wannan kyauta sun bashi ne saboda a duniya babu kamar sa, kuma babu dan wasan da ya ba da gudumawa duniyar ƙwallo kamar dan wasa Pele, wanda ko shakka babu wannan bayani haka yake. Dan wasa Pele shine dan wasan da ya sanya aka fara kallon ƙwallon kafa kamar yadda ake kallon ta a daidai wannan lokaci. Shine ya canja hoton da duniya ga baki ɗaya take kallon ƙwallo, kuma ya nuna duniya cewa fa wannan gudun wato ƙwallo ba karaman abu ba ne wanda za a iya zuwa a zauna a kalle ta kuma a ji daɗi ko shakka babu, tunda shi ya kawo wannan jin daɗi a cikin zukatan mutane da dama a shekarun da suka gabata. Ka dubi filayen wasa da dan wasa Pele ya taka leda a shekarun da suka gabata. Wani filin ma idan ka je za ka ɗauka fa wannan gonan shinkafa ne saboda zallan taɓo ne, amma duk da haka Pele bai wato ɗan kafa ba, ya taka rawar gani, ya zira ƙwallaye da dama a waɗannan wasanni da ya fafata a haka a filayen wasan a basu da kyau. Ka kalli filaye a wannan zamanin, filaye fa sai sun kai wani mataki kafin ma a sa hale musu su dinga karɓar bakuncin manyan wasanni, musamman ma gasar cin kofin duniya, wanda kowace ƙasa ce za ta karɓi bakuncin gasar ta cin kofin duniya fa akwai wani mataki da ake so ta kai na filayen wasa kafin ta karɓi bakuncin wannan gasa. Duk da haka hakan bai hana Pele jan baya ba, inda halin yanzu Kylian Mbappe ne kadai yake ƙara matsa ƙaimi don ganin ya cimma irin tarihi da ɗan wasa Pele kafa a duniyar ƙwallo a ɓangaren zira ƙwallaye a gasar ta cin kofin ƙwallon kafa ta duniya da kuma irin gudumar da ya bayar ko shakka babu. Idan ka dubi irin rawar da ɗan wasa Pele bayar a duniyar ƙwallo fa ko shakka babu abu ne wanda mutane da dama za su sha mamaki in ka dubi irin yanayin abubuwa da ƙalubale da ya fuskanta a daidai wannan lokaci fa. Wato hukumar ƙwallon kafa ta duniya tare da alƙalan wasanni Suna iya ƙoƙarin su dan ganin cewar sun kare wasu 'yan wasa daga irin wato ƙalubale na raunuka da duka da za a musu a filin wasa, wanda haka yake sanya su samu rauni. Pele fa bai samu wannan ba, wanda in baka manta ba kafin ya rasa ransa dan wasan ma ya ma daina tafiya da kafafuwansa, akan keke ake tura shi. Saboda me? Babu waɗanda suka kare shi a shekarun da suka gabata, jibgarsa kawai ake yi. Saboda duka da yake fuskanta hakan ya sanya ya rasa wasu wasanni ma a gasar ta cin kofin ƙwallon kafa ta duniya masu muhimmanci, wanda akwai matakin da aka kai dole dan wasan fa sai da ya haƙura da fafata wasanni. Saboda me? Saboda ana dukansa da yawa. Amma a wannan zamanin mun ga yadda alƙalan wasa daga zaran an yi abu suke hurawa, wanda muna da na'urori da dama, ga VAR ma tana nan, ga mutane da dama suna kallo, za a je a bincika duk wanda ya yi abin da bai kamata ba, wani wato keta ta musamman za a bashi jan kati kuma ya fita ya ba da wuri. Akwai wannan tsoro a cikin zukatan mutane, amma fa a halin yanzu babu shi. Bangaren zira kwallaye, Kylian Mbappe da ɗan wasa Erling Braut Haaland su ne za su tabbatar mana da cewa zira ƙwallo fa yayi sauƙi a wannan wato karni. Duba da cewar 'yan wasan a halin yanzu dukkanin su ƙwallo da suke zira kaɗai ya sai tabbatar maka da cewa abubuwa ba su riga sun ƙara sauƙi, sakamakon cewar a da ba haka abin yake ba. Ka dubi gasar zakarun Turai a da dai shekarar da suka gabata dan wasa Raul ne na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ya fi zira ƙwallo a babban gasar, sakamakon muhimmancin gasar da ake gani. Ƙwallo nawa ya zira? 75. Cristiano Ronaldo da Lionel Messi suka zo suka zarce shi, inda Ronaldo a halin yanzu ya kai abin ma kusan 140 da wani abu. Ga Messi ma yana dabdabin sa, shi ma kai kusan 130. To kaga yadda abin yake, ana ƙara tafiya ana ƙara samun sauƙi, inda shi ko dan wasa Kylian Mbappe da dan wasa Erling Braut Haaland, ko a lokacin da Messi da Ronaldo suke shekarun su ba su zira ƙwallayen da suka zira a gasar cin kofin zakarun Turai ba, kai har a tarihin su na ƙwallon kafa ba su zira yawan ƙwallayen da waɗannan 'yan wasa guda biyu suke zirawa a daidai wannan lokaci ba. Kylian Mbappe ba ya fafata wasannin da ba su fi 355 ba, yana da sama da ƙwallaye da ya zira shi karan kansa kusan 260, ya ba da tallafi an zira kusan ƙwallo 100 da wani abu. Kaga aka yi jimilla ka baki ɗaya ya zarce yawan wasanni ma da ya fafata. Lokacin da Ronaldo yake wannan shekarun ko Messi ba shi da waɗannan lambobi ko shakka babu. Saboda me? Saboda irin sauƙi da ƙwallo take ƙara yi, saboda komai yanzu a takarda yake, masu horaswa za su iya zama su ɗauki takarda da biro su lissafa maka abu yadda yake, kuma a ƙarshe za su nuna maka yadda zaka zira ƙwallo, kuma a ƙarshe hakan bayanin zai faru. Amma fa Pele bai samu wannan ba baki ɗaya. Duk da haka ya zira ƙwallaye kusan 700 da wani abu. Pele ya taka rawar gani a duniyar ƙwallo ko shakka babu. Gaskiya Pele ya cancanci rawa, kuma ina sane da cewa fa a kowane filayen wasa yanzu da ake taka leda, idan baka ga Pele ɗaya ba za ka ga biyu, idan baka ga uku ba za ka ga huɗu. Dan daga zarar ka ɗan jibta nan da can zaka ji an ce wani wane Pele, wane Pele. Saboda me? Irin gudumar da Pele ya bayar a duniyar ƙwallo da kuma tashi da muka yi muna jin mutane suna magana, wato magabata suna magana dangane da irin gudumar da ɗan wasa Pele ya bayar a duniyar ƙwallo a daidai wannan lokaci. Ko shakka babu wannan babban rashi ne ga duniyar ƙwallon kafa, kuma babban rashi ne ga ƙasar Brazil, sakamakon cewar ɗan wasa Pele yana ɗaya daga cikin 'yan wasa waɗanda matasan 'yan wasa idan sun taso su za su kalla dan ganin cewar sun samu tarihin murza leda mai kyau kuma sun ba da guduma kamar yadda ɗan wasa Pele ya bayar wa ƙungiyar ta ƙasar Brazil a daidai wannan gabar. Ɗan wasan da kaɗai a tarihi shine lashe gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya sau uku, ya riga kwanta dama kuma ya riga mu gidan gaskiya. A daidai wannan gabar na ka ƙarshen wannan tattaunawa, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sayan bayanai a harkar ƙwallon kafa. Muna godiya da gudumar ku a koda yaushe, sai an jima.